A bidiyon mu ne za mu na muku ta yadda za ku iya siyan prop firm account a cikin CoinW, ta yadda kuma idan dai har ka yi amfani da wannan code namu wajen buɗe CoinW ɗinka, ina nufin idan CoinW naka da ka buɗe ka yi amfani da referral code namu ne kuma ka riga ka sai prop firm account, za mu yi guiding ɗinka ta yadda za ka iya passing wannan prop firm account ɗin. Ma'ana, za mu baka hanya da za ka bi mafi sauƙi da za ka iya wuce wannan prop firm account ɗin ka kai ga har zuwa funded account da za ka iya amfani da shi ka amfana. So amma kafin mu je kai tsaye ga wannan bidiyo, idan kai bako, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, war channel ɗin YT Crypto, muna da ku da gwarzo ƙasa akwai ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci. A kamar da muka ce, a wannan bidiyo za mu na muku ta yadda za ka iya sayan prop firm account a cikin CoinW, wanda kuma idan ka yi amfani da referral code namu ka buɗe CoinW ka sai wannan prop firm account, mu kuma za mu yi guiding ɗinka, za mu shige ma gaba ta yadda za mu baka hanya mafi sauƙi, strategy mafi sauƙi za ka bi ka iya passing wannan prop firm account ɗin. Ma'ana, muna da wata hanya za mu iya baka ta yadda za ka iya fahimtar me wannan coins ɗin zai yi, ta yadda za ka iya fahimtar wannan coins na kai tsaye zai ɗaga ne da za ka iya bin sa zuwa buy, ko kuma za ka fahimci kai tsaye wannan coins ɗin zai karye ne wanda za ka iya bin sa zuwa short. Da farko za mu ga menene prop firm accounts. Wato prop firm accounts account ne wanda kamfani za su baka ka sa kuɗi kaɗan ka sai wannan account ɗin, wanda su kuma su ɗauki kuɗi da za su baka ka yi trading da shi. Ina nufin kamfani za su iya baka kuɗin da za ka iya trading. Su ba kuɗin da za ka sai account ɗin suke duba ba, a suna neman wanda zai trading ya samu riba, shi wannan suke nema. Ma'ana, wanda za su bashi kuɗi ya juya musu ya samu riba, su ma su samu riba, wanda duk ribar da ka samu kaso 100, ma'ana kaso 80 wannan ribar taka ce, su kuma kaso 20 kaɗai za ka ba su a ciki. So da haka idan ka sai prop firm account sun kasu kaso daban-daban, ya danganta ne karfinka. Akwai mai account 5,000, ma'ana dala 5,000, kimanin miliyan 6 da wani abu kenan, za ka iya sayan sa akan dala 50. Akwai kuma account mai dala 10,000, kimanin naira miliyan 15, wanda za su baka kai trading da shi, wanda duk ribar da ka samu za ka ɗauki kaso 80 ka ba su kaso 20. Wannan shi kuma na sai da shi akan dala 80 zuwa dala 90. A tsarin shine za su gwada iyawar ka trading ɗinka. Shine idan suka baka phase 1, mataki na farko, za su ce ka kawo musu kaso 10 a cikin kaso 100 na wannan kuɗin da suka baka dala 10,000. Idan dala 10,000 ka siya, ka kawo musu kaso 10 na wannan kuɗin, ma'ana an dala 10,000 ne, ka kawo musu riba dala 1,000 kawai. Idan ka riba dala 1,000, za su yi congratulating naka ta mail, su ce yanzu ka riga ka wuce matakin farko, yanzu kuma su kai ka zuwa mataki na biyu. Shi kuma suna buƙata ka kawo musu 5% ne, wanda suna buƙatar kawo musu dala 5 a cikin wannan dala 10,000 da suka baka, wuce ka kawo musu dala 500. In kana ka ci ribar dala 500, to nan ne kuma su ɗauki funded account, ma'ana sun gwada ka sun ga eh lalle idan kai trading kana iya kai ga matakin da suke nema. Su haka ne kuma su ɗauki real kuɗi na gaskiya da gaskiya ne, naira dala 10,000, ma'ana kimanin miliyan 15 da su baka kai trading. Kai da diya ka ci riba, za su ɗauki kaso 80, ka ɗauki kaso 80, su baka kaso 20. So da haka idan dai har ka riga da kayi registration da wannan CoinW, mu za mu guiding ɗin ka da za ka wuce wannan phase 1 ɗin da kuma wannan phase 2 ɗin. Amma zan so a ce wanda zai wannan prop firm account ɗin dama iya da experience, ma'ana ya taɓa yin trading ko kuma san yadda ake yin trading. So zan yi guiding ɗinka ta yadda za ka yi passing wannan prop firm account. So duk lokacin da aka ce misali ka riga da ka kai lokacin da aka iya withdraw wannan kuɗin kai tsaye, idan ka ci riba misali dala 1,000, za ka ɗauki a dala 900 misali, su kuma suna dala 100. So lokacin da ka wannan kuɗin da ka siya prop firm account naka dala 80, za su ƙara dawo maka da kuɗinka. Na farko za su baka wannan riban da ka samu kaso 80 ɗinka, sannan kuɗin da ka siya wannan prop firm account za a ƙara dawo maka da shi, wanda dama su ba kuɗin ka suke nema ba, ya zama to ka iya trading, idan ka shiga kana samun riba, shi suke da buƙata. So da haka ga wanda misali bai rijista da CoinW ba, za ka iya amfani da wannan link, wannan code namu. Idan ka yi downloading na CoinW, wajen registration za ta tambaye ka referral code, sai ka saka wannan code ɗin da yake sama. Idan ka saka shi ka bude, sai ka mana magana, mu kuma za mu yi guiding ɗinka, mu nuna maka yadda za ka iya siyan wannan prop firm account idan ka tashi siya. Idan ka siya, mu kuma za mu yi guiding ɗinka wannan hanya ya kamata ka bi kai passing na wannan prop firm account ɗin. So kar kuma tare kuna tare channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci.